Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Dalilin Bestie kashi na biyu. Bismillahirrahmanirrahim. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya. Kullum idan Jamila ta shiga school ta zama kamar marainiya. Ƙawarta da ƙyar ta shawo kanta ta daidaita. Sai dai kullum idan ta ga ɗan unguwar su bestie nata sai ta ba da saƙon gaisuwa. Bayan wata 3 da sabuwar su Umar ya zo har gida. Lokacin Jamila tana zaune tana karatun Integrated Science. Sallamar shi kawai ta ji ta amsa da murna. Gashi ranar babu kowa a gida. Littafin ta ɗauko ta zo ta same shi fuskar ta cike da fara'a ta ce, gaskiya ya faru na yi fushi. A ce tun da ka gama school baka zo ka duba ni ba sai yanzu. Ta ƙarasa magana tana turo baki. Murmushi ya ce, haba ƙanwata bestie, kin san dai ba haka kawai zan ƙi zuwa ganin ki ba. Wallahi shirye-shirye nake na tafiya makaranta. Na samu admission a ATBU, to zirga-zirga shi ya hana ni zuwa na duba ki. Yanzu ma haka na zo na yi miki sallama ne. Allah sarki bestie na, na taya ka murna, Allah ya taimake ka. Ya kuma baka sa'a karatunka. Ya amsa da amin. Sun taɓa fira kafin suka yi sallama. Ya ci wa 2,000 ya miƙa mata ta ƙi karɓa. Babu yadda bai ba amma sam ta ƙi karɓa. Saboda mama ta ce duk wanda ya ba su kuɗi kar su karɓa, musamman ma namiji. Haka mayar da kuɗin shi ta raka shi har bakin hanya ya hau a daidaita. Sannan ya tafi. Bayan shekaru 5. Umar Faruk matashi mai farin jinin 'yan mata sanye yake da NYSC. Kayan sun yi matuƙar karɓar shi ba kaɗan ba. Ya yi masifar kyau, daman ba laifi, she is very handsome. Sai da ya kammala shiri kafin ya fito ya iske maman shi a falo. Sallama yi mata ta amsa cike da fara'a. Cike ya ƙarasa ya nemi waje kusa da ita ya ce, Malama, na fito, a yi min addu'a. Dama sunan da yake kiranta kenan. Kanshi ta dafa ta ce, Allah ya sa muku albarka a rayuwarku. Amin malama. Hasina ƙanwar shi ce ta fito daga cikin bedroom ta ce, yaya har ka shirya? Gaskiya ka yi kyau. Ni ma dan Allah ya yarda sai na sa wannan kayan. Allah ya sa malama da Faruk suka amsa. Jamila, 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 fito ki ga saurayinki yadda ya haɗu. Wallahi yayi masifar kyau. In ji wata ƙawarta Nadiya. Cike da mamaki ta ce, saurayina kuma? Ai ni ba ni da saurayi. Dalla malama kar ki nara mutane wayo. Babu wanda bai san cewa Faruk saurayinki ba ne. Ke wallahi ba saurayina ba ne, bestie na ne. Haka mutane suke tsammani wai saurayina ne Faruk, alhalin ba haka ba ne. Ni da Faruk abokai ne kawai. Suna cikin magana suka ji sallamar shi. Jamila ta amsa cike da fara'a ta ce, la yayi bestie kai ne sanda zuwa shigo. Tabbas shekaru 2 kenan rabon da ya ganta, sai da kullum suna waya. Gani yayi ta yi mishi girma, ta yi tsayi, ta ƙara kyau. Mamaki ya hana shi zama, ita ma kanta kallonta yake yi mata. Ya bata mamaki, don haka ta ce, kai yayi bestie sai ka ce baka taɓa gani na ba. Zuna bari na je na kira maka mama. Murmushi ya ce, to ai bestie mamakin girman ki nake yi lokaci ɗaya. Kin yi wani irin girma sai ka ce wacce take yi cin yis. Murmushi ta ce, to ai kai ma ka yi ƙiba sosai fa. Kai dai bari na kira mama ku gaisa. Me za a kawo maka? Shi da kallon mamaki kawai yake yi mata har ya shagala. Ita kuwa Nadiya ta zama 'yar kallo. Cikin zuciyarta kuwa tana fatan ina ma a ce wannan guy ɗin ya ce yana son ta. Zainab ta fita kiran mama a makota domin suna bikin wata yarinyar makota. Mama ce mai soya cincin, don haka ta ƙarasa har bakin murhu ta durƙusa ta ce, mama kin yi baƙo. Yayi bestie ne ya zo. Mama ta ce, to kuma ki ce ina zuwa yanzu mu gaisa. Kwai ta dawo kicin ta shiga ta ɗauko mishi fiya wata ta zubo abinci ta kawo mishi. Nadiya wacce ke zaune a gefe tana ɗan jan shi da hira. Jamila ta ce, yayi ga abinci ka ci. Kafin mama ta shigo suna aikin biki ne. Na ƙoshi fa daga gida nake, na zo na duba ki, wai ina abokina. Gaskiya yayi sai ka ci, idan ba haka ba ba za ka taɓa tafiya ba. Tab a ce shekaru 2 kenan da barin ka gidan nan amma ka ce ba za ka ci abinci ba. Ai da shi kenan mun ɓata kuma abokinka ai kai zai tambaya, kai zan tambaya. Murmushi ya ce, bestie daru, shi kenan tunda kin matsa sai na ci. Haka ya soma cin abincin. Kamar wasa sai gashi ya kusa cinye plate ɗin. Jamila da iskanci ta ce, to yanzu a cikin waye ka zuba, kana so kana kaiwa kasuwa? Murmushi ya ce, bestie ina ganin idan na yi aure ke za ki rinƙa girka min abinci. Dariya ta ce, ba dai santi ba, to ba ni na girka ba mama ce. Suna cikin hira mama ta sallama ta same shi, hira suke yi. Nadiya ce ta amsa ta ƙaraso ciki suka gaisa da Faruk. Mama ta ce, wani yarinya ta tsare ka da surutu ko? Kai ƙasa bai ce komai ba. Da zai tafi Nadiya da Jamila suka raka shi. Ya ba mama 5,000 suka raka shi ya shiga abin hawa ya nufi Government House. Dama a nan yake sabis.
Suna dawowa daga rakiyar Nadiya ta ce, "Ke ni fa wallahi wannan bestie naki burge ni yake yi. Don Allah tunda na ga alama babu komai tsakanin sai abokantaka, don Allah ki haɗa ni da shi. Ina son sa. Ke ni fa ji nake idan babu shi ba zan iya rayuwa ba." Jamila ta ce, "Kar ki damu, Allah ya sa ya amshi tayin soyayyarki." Haka har suka dawo gida kamar wasa kamar gaske. Jamila suka zana jarabawar fita daga sakandare. Ranar da za su yi kandi da kanta ta je har gidan su Faruk don ta neme shi a waya bata same shi ba. Da haka kuwa da suka je gidan su Faruk ita da Nadiya a nan suka same shi. Yana cikin kyakkyawan shiri. Jamila tunda take ba taɓa ganin kyawun Faruk ba irin na yau ba. Tabbas Faruk ya haɗa ajin farko cikin samari. Shi ma ganin ta ya matuƙar bashi mamaki. Wannan shine karo na farko da ta taɓa zuwa gidansu. Manyan baƙi kenan yau ke ce a gidan namu. Tura baki ta yi alamar wai ta yi fushi ta ce, "Haba yaya Faruk, shine ko ka neme ni tun yaushe nake neman lambar wayarka ba na samu. Kuma ka ƙi ka zo ka gani." Nadiya haushi ya cika ta ci take kamar ta janyo su su tafi. Haka kawai wani irin kishi ya ziyarci zuciyarta. "Haba bestie na, ashe za ka iya fushi da ni? Don Allah saki ranki mana. Irin wannan ɗaurewa haka, ai sai na rasa ina zan sa kaina. Yau bestie na ta yi fushi da ni." Yanayin da ya yi magana ya matuƙar ba ta dariya ta ce, "Shikenan, ina mama yau dai zan ganta insha Allah." "Ai da ma baki da kirki, ki shiga tana ciki." Ai ko kunya Jamila ta yi sallama suka biyo ta a baya. Baya nan. Bata jira amsa ba ta shiga domin ganin take maman Faruk mamanta ce. Babu kunya a tsakaninsu. Mama tana ganin su ta ce, "Maraba da zuwan manyan baƙi, ku shigo." Jamila ta yi mamaki, ita dai ta san cewa wannan shine karo na farko ta fara ganin maman Faruk. "Jamila ke ce ashe dama za ki zo? Kullum sai Faruk ya yi maganar ki." "Mama ina kwana?" Jamila ta faɗa. "Lafiya ƙalau, ya karatu ya makarantar taku?" "Lafiya ƙalau." Faruk ne ya shigo ya ce, "Mami yau dai ga Jamila ta zo." Harara ta dalla mishi ta ce, "Ni ba wajen ka na zo ba, gaishe da mami na zo." Hasina ce ta fito tana ganin Jamila ta ce, "La dama kin san gidan nan? Hasina dama ke kanwar bestie na ce, wallahi ina ganin kamanni amma na kasa ganewa, ikon Allah. Ashe Allah yayi za mu haɗu." Hasina ta ce, "Ai ko dai kullum sai na ba yayi Faruk labarin ki, ashe kun san juna." "A'a ni ban san shi ba, yau na san shi. Ai mun ɓata tuntuni." Nan fa hira ta farke sosai tsakanin Hasina. Ta ce, "Malama wannan fa ita ce Jamsina da nake baki labari, wallahi tana da kirki. Lokacin da muka haɗu a Yankari, kuɗin abin hawa na ya ɓata ita ta biya min. Duk wani waje da muke zuwa haka za mu dawo da ita ta yi min kuɗin mota." "Allah sarki, yau gashi kun haɗu a gida, kin ga kenan sai a yi zumunci." Nadiya ta kalli agogon da ke manne a ɗakin ta ƙarfe 10 saura ta ce, "Kun ga ku tashi mu tafi kar mu yi latti. Jamila kin san dai akwai program da dama wanda za ki yi president." Jamila suka tashi, malama ta ce, "Ina zuwa ku jira ni." Aiki ta shiga ta ɗauko kuɗi ta ba su. Jamila ta ƙi karɓa ta ce, "Mama wannan ai ɗawainiya ce." Faruk ya ce, "Malama idan Jamila ce ba ta karɓa ba ai ba ta da kirki." Dalla mishi harara ta yi ta ce, "Bestie ni ce ba ni da kirki ko?" Hasina ta ce, "Kar ki damu, ƙawas kullum sai ya yabe ki. So kar ki damu kanki." Haka kuwa aka yi, Nadiya ce ta karɓi kuɗin suka yi godiya. Motar abokin shi ya kai su har makaranta inda suka samu ɗakin taro ya cika maƙil. An yi taro na abin mamaki, yawanci kyautukan da ake bayarwa Jamila ce ta karɓe su domin ita ɗin ba daga nan ba. Duk wani kulab tana ciki. Ko da aka kammala taro Umar da kanshi ya ɗauke ta a mota ya mayar da ita gida. A nan suka yi sallama ya ce sai bayan kwana 2 zai dawo insha Allah kafin result ya fito. Zai yi mata ƙoƙari ya ga ta samu admission a University of Jos. Godiya ta yi mishi game da yadda yake bata kulawa. Ko yayanta da suka fito ciki ɗaya bata samun irin wannan kulawa kamar yadda Umar Faruk ke bata. Da haka take mishi kallon yaya sama yaya ƙasa. Bayan kwana 2 da kammala karatun sakandare nata Umar ya zo har gida ya kawo mata fom na kwamfuta. Ganin fom ɗin ya sa ta yi farin ciki sosai. Dama zaman gida ya ishe ta sai dai ba a nan gizo yake saƙar ba. Maman ta hana ta ce sam ɗawainiyar da yake yi da Jamila ya yi yawa. Da haka idan har son Jamila yake ya fito su yi aure tunda yanzu ta kammala karatunta. Faruk ya ce ni na ɗauki Jamila tamkar ƙanwata zan iya yi mata duk wani abin da na san zan yi ma Nadiya. Saboda haka dan Allah mama ki bari ta cika wannan fom ɗin. Haka dai ya samu ya lallaɓa Jamila ta cike fom ya karɓi fasfot nata ya tafi. Jamila ta yi matuƙar farin ciki cikin jin wannan abun ko ba komai za ta ƙara samun wani ilimin. Tabbas tana alfahari da Faruk. Ba a fi kwana 3 ba Jamila ta soma zuwa makaranta International Computer Training. Waje ne na horar da mutane ilimin kwamfuta wanda ya ƙunshi manyan mutane da yara matasa irinta. Ko da ta iso cikin makarantar nan ta fara karo da manya-manyan masu mutane masu kuɗi da matasa. Tafiya take cikin nutsuwa nan ta ji an yi hon ta juyo sai dai bata ga wa ke bayanta ba. Ta ci gaba da tafiyarta.
Wata baiwar Allah ta gani ta fito daga wani aji, hannunta riƙe da wani laptop, ta yi mata sallama. Budurwar ta ɗago kai ta kalle ta sheƙeƙe. Jamila ta ji wani iri a cikin zuciyarta, amma sai ta basar ta ce, "Don Allah, ina ne ajin sabbin ɗalibai?" Da hannunta ta nuna mata tare da ta yi magana ba. "Na gode," ta faɗa tare da wucewa. Ita ma budurwar ta shige tana ɗan danne-danne a laptop ɗin. Kai tsaye class ɗin ta nufa, ta yi sallama ta shiga ta zauna. Ba tare da ta kula kowa ba, domin tabbas yaran da suke cikin wannan wajen ba irin ta ba ne. Yara ne 'yan masu hannu da shuni, ko yanayin shigarsu zai tabbatar maka da haka. Wani ƙaramin littafi ta ciro cikin jakarta mai suna Computer Abbreviation ta soma dubawa. Ta yi nisa cikin dubawa, wani ɗan matashin saurayi ya zo ya zauna kusa da ita. Ba tare da ta kula shi ba ta ci gaba da abin da take yi. Shi ma dai bai kula ta ba, ya ciro wayar shi a case nashi ya soma danne danne. Ƙamshin turaren shi ya mata daɗi, hakan yasa ta kasa mishi magana. Sai dai shi yana danna wayar ne, amma hankalin shi na gare ta. Shigowar malamin ne ta sa shi ajiye wayar. Ba tare da ta ɗago ɓata lokaci ba, ya gabatar musu da kanshi, sannan ya soma lecture. Tun da ya fara, Jamila ta mai da hankalinta gaba ɗaya domin ba ta wasa da harkar neman ilimi. Bayan kammala lecture aka ba su takardar signing, kowa ya rubuta sunan shi. A nan ya ga ta rubuta sunanta Jamila Tahir. Cikin zuciyar shi ya ce, "Nice name." Miƙa mishi ta ya ce, "Ba ki sa phone number naki ba?" "Ba ni da waya," ta faɗa tare da ci gaba da kallon ƙaramin littafin ta. Karɓa ya rubuta nashi sunan Nawas Nabil tare da rubuta phone number ɗin shi. Nashi da signing. Bayan yan class sun yi rubutu. Sunaye aka mayar mishi, ya ce malamin ya karɓa, ya ce, "Good day." Ɗalibai suka fara shirin tafiya, kowa ta kan shi yake yin, gashi yamma ta yi. Ta san ko bata duba agogo ba, magariba ta kusa. Suna fitowa harabar makarantar ta nufi gate. Abokin zamanta ya ce, "Jamila, idan ba za ki damu ba ki shigo mota na na kai ki gida." Ai kuwa ta zaro idanu cike da tsoro ta ce, "Na gode." Babu yadda bai yi ba amma ta ƙi shiga, dole ya haƙura. Bakin titi ta tsaya tana neman keke napep, kowanne a cike yake zuwa. Gashi an soma kiraye-kirayen sallah, hankalinta ya tashi. Tabbas ta san ta yi dare, kuma yanzu ta san ana jiranta a gida. Ganin ba ta samu abin hawa ba yasa ta soma tafiya da ƙafa. Nurse ne ya yi fakin kusa da ita, ta ja ta tsaya. Zuciyarta cike da tsoro ya ce, "Sista, ki shigo mota na kai ki gida, kin ga dare na kuma yi." Tabbas ita kanta ta san garin Jos idan yamma ta yi zirga-zirga na ƙara yawa sosai. To amma idan ta shiga motar shi, wani kallon mutane za su fara yi mata? Abin da bata taɓa yi ba kenan sai yanzu, kuma idan ta ƙi shiga ta san dole sai ta yi dare a hanya. Da haka ta ce, "Malam, don Allah ka yi haƙuri kawai ka tafi, zan ƙarasa da ƙafa." Nan da ya ja ya yi fakin ya ce, "Shikenan, mu ƙara ɓata lokaci tunda ba za ki shiga ba." Zuciyarta bai so ba amma dole ta shiga, ƙirjinta na bugawa. Ga cikin motar ɗumi, nan ta soma jin wani irin ƙanshi yana tashi. "Ina zuwa, ina zuwa?" Ya tambaye ta. "Rijiya Tara." Ne ya mai da hancin motar shi zuwa unguwar Rijiya Tara. Gida kuwa hankalinsu a tashe, kusan ƙarfe 7:30 kenan har yanzu bata dawo ba. Mama sai faman faɗa take, ta ce, "Wannan karatu ina ganin dai daga yau ba za a sake zuwa ba. Wannan ai sai ya ja ma mutum zagi. Gashi mahaifinku baya nan, gaskiya daga yau ba za a sake zuwa ba." Jin tsayuwar mota ya sa Awal da Nura suka fito don ganin ko ita ce. Ai kuwa tun daga cikin mota ta hango su, ƙirjinta ya fara balbal. "Na gode," ta faɗa a taƙaice, bi ta da kallo. Tana fitowa daga cikin mota suka yi ido huɗu da yayyin nata. Ai kuwa ji ta yi kamar ta zura a guje. Shi kuwa Nawas ya juya, tsayawa ta yi cak a wajen ta ce, "Wallahi yaya ban samu abin hawa ba ne shi yasa na kai dare. Shi ne wani mutumin ya taimaka min ya kawo ni." Duk cikinsu babu wanda ya ce cikanki. Tunda ta ga sun ƙi kula su tabbatar mata cewa a cike suke da ita. "Za ki zo ki shige ko sai na zo na tattaka ki a wajen?" Simi simi ta zo ta zo. Gashi ya tsaya a bakin ƙofar shiga gidan. Ko da ta iso inda suke ta ja ta tsaya, Nura ya finciko ta yi ciki da ita. Mama tana ganin su ta yi wani irin ajiyar zuciya ta ce, "Daga ina?" Hankaɗa ta yi ta haɗu da bango. Tsoro ne cike da zuciyarta. Nura ya ce, "Yanzu aka sauke ta a mota." Mama ta zaro ido ta ce, "Mota kuma? Jamila, wa ya ɗauko ki?" Cike da tsoro ta ce, "Taimaka min aka yi don ban samu abin hawa ba shine aka kawo ni. Wallahi mama ba da wani manufa ba ne, don Allah ku yi haƙuri. Ni daga yau ma ba zan sake zuwa ba." Awwal ya ce, "Duk keke napep ɗin da ke cikin garin nan ki rasa mai kawo ki gida sai kin shiga motar wani." Za ta yi magana ya ce, "Ki rufe min baki." Ita dai dole ta yi shiru domin ta san cewa yaya Awal bai san yana magana ana yi. Da yanzu sai ya buge mutum. Haka dai aka yi mata ca aka har da mama kuka take yi sosai. Tabbas wannan shine abin da take gudu, gashi kuma ya riga ya faru. Ganin sun yi shiru ta tashi ta ce ta ɗauki butu ta yi alwala ta yi sallar magariba da isha'i. Ko abinci bata iya ci ba ta je ta kwanta. Allah sarki mama, tausayin ɗiyar nata ya kama ta, don haka ta shiga ɗakin ta same ta. A nan ta samu Jamila tana kuka. Zama ta yi kusa da ita ta dafa kanta ta ce, "Jamila, ba wai ba ma son ki ba ne ko muna zargin ki. A'a, tarbiyyar ki muke so ta yi kyau. Yau da a ce abban ki yana nan kika yi irin wannan daren, kin san da har da mu sai ranmu ya ɓaci.
Don Allah ina son ki taimake ni ki riƙe mutuncinki da tarbiyyar da muka baki. Jamila ta kwanta a kafar maman nata, zuciyarta ta yi sanyi, ta ce, "Mama, insha Allah ba zan taɓa ɓata tarbiyyar da kuka bani ba. Zan ci gaba da kulawa da kaina insha Allah. Allah ya yi miki albarka." Mama ta faɗa tare da cewa, "Kwanta ki yi bacci." Washe gari ko gigin tafiya bata yi ba domin ba ta son ɓacin ran mamanta. Ganin lokaci yayi bata shirya ba, mama da kanta sami ta ce, "Yau ba za ki je training ɗin ba ne, Jamila?" Murmushi ta ce, "A'a mama, kin ga jiya na fara zuwa kuma na yi dare. Ni na haƙura, zan jira result ya fito na tafi school. Tunda Allah ya sa na ci JAMB. To Allah ya taimaka, amma ki tashi ki shirya, zan sa Aula ya dinga zuwa ɗauko ki. Kin ga kar Faruk ya yi zargin wani abu." Haka ta tashi ta shirya, ta sanya babban hijabi akan kayan da ke jikinta. Awal da kanshi ya kai ta har makaranta. Ya ce idan an tashi zai zo ya ɗauke ta. Hakan ma ya yi mata domin har cikin ranta tana son ilimin kwamfuta. Bayan an yi lakca an tashi, tana fitowa ta same shi har ya iso ɗaukar ta. Ba tare da ɓata lokaci ba ta hau mashin suka koma gida. Yau Asabar, kasancewa ba ta da class, don haka ta taimaka wa mama da wasu ayyukan gida. Faruk ya san tana gida, don haka ya zo taya ta hira. Da misalin ƙarfe 4:30 wani yaro ya yi sallama ya ce ana sallama da Jamila, in ji wani mai mota a waje. Jamila ta kalli Faruk ta ce, "Ina zuwa." Ta tashi ta nufi hanyar fita. Ya ce, "Makaranta ko aure?" Ta juyo ta kalle shi, fuskar shi ba alamar wasa. Jikinta ya yi sanyi ta ce, "Zuwa zan yi na ce mishi kar ya ƙara zuwa gidan nan, kar ya ja min fitina." Ita ma ta yi maganar cike da damuwa a tattare da fuskanta. Ba tare da ya tanka ta ba ya fice. Ko da ta fita cikin mota ta same shi, fitowa ya kalle ta ya ce, "'Yan mata, barka da warhaka. Ina wuni?" Ya amsa, "Lafiya." Ta ce, "Malam, ya kawo ka gidanmu?" Murmushi sannan ya ce, "So da ƙaunarki." "To kama karo, don Allah wannan ya zama shine zuwan ka gidan nan na ƙarshe, kar ka ja min fitina." Da mamaki ya ce, "Fitina kuma? Don Allah ki daina wannan magana, alkhairi ne ya kawo ni gidanku. Kuma idan har kin amince, ni ba da wasa na zo neman aurenki ba." Kallon shaƙiƙe ta yi mishi ta ce, "Allah sarki, gashi kuma ni ban shirya aure yanzu ba. Kawai ka je ka nemi wacce ta dace da kai." Ta juya ta bar shi tsaye a wajen, har cikin zuciyar shi yake ƙaunar Jamila. Kuma da za ta amince mishi da aure, haka kawai zuciyar shi ta amince da yarinyar. Sai dai da alama tana da girman kai. Sai daga ta shiga cikin gida kafin ya tada motar shi ya tafi. Ko da ta koma ta tarar da Faruk cikin wani irin yanayi. Sallama ta yi, bai amsa ba, ya tafi duniyar tunani. Sai da ta buɗe murya kafin ya ɗago ya yi mata wani irin kallo da ya sa zuciyarta harbawa ta ce, "Bestie, lafiya?" Bai iya amsa mata ba, ya koma kallon wani wajen daban. Zama dai a kujerar tsakar gida tare da cewa, "Haba yaya Faruk, wai me yasa lokaci guda zaka canza min? Wallahi na fi son karatu fiye da aure a yanzu, don Allah ka fahimce ni." Ɗago kai ya kalle ta ya ce, "Shikenan, ni zan tafi sai next week, amma ki kula da kanki, admission ya kusa fitowa. Muddin kika sa soyayya cikin lamarinki a yanzu, kamar kin sa wasa ne a harkar karatunki. Insha Allah zan kiyaye." Ta faɗa zuciyarta cike da tunani. Hakika wani abu na son faruwa da ita. Ba tare da ta yi mishi rakiya ba ya tafi. Da misalin ƙarfe 12, tunda ta farka daga bacci ta kasa komawa. Abu biyu da suka soma mata zarya cikin zuciya. Abu na farko, Faruk, wanda a yanzu ta fara jin wani bakon al'amari game da shi fiye da da. To sai dai shi bata ga alamar cewa yana fuskantar irin abin da take fuskanta ba. Abu na biyu kuma shine Nawas, wanda ita kanta ta san cewa ta fara kamuwa da soyayyar shi. Sai dai karatunta ba zai bari ta yi soyayya ba. Shin wai ma tambayar da take yi ma kanta a nan shine, karatu na hana aure ko aure na hana karatu? Tabbas idan har zai amince, ita kam tana son shi da aure. Wannan tunanin shi ke ta mata yawo a kwanya. A kwana a tashi asarar Mary, Jamila ta kammala karatun kwamfuta. Admission ya samu nan University of Jos. Da haka ta dukufa shirye-shiryen tafiya. Haka kawai ta ji tana son zaman hostel domin karatun likita ba wasa ba. Da farko mama ta yi amincewa, sai da yaya Awal da Faruk suka saka baki kafin ta amince. Haka ma baban nasu, shi daman bai da matsala. Faruk ya yi iya bakin ƙoƙarin shi wajen ɗaukar ɗawainiyar shi. Ba wai don iyayen Jamila sun gaza ba. Haka kawai yake son ya taimake ta domin yana jin Jamila har cikin zuciyarsa. Abin da zuciyarsa bata yadda da ya mishi har yanzu ba shine soyayyar Jamila. Gani yake wasa ne, duk da cewa mutane da dama suna masa kallon masoya, musamman abokanan shi da ƙawayen Jamila. Ranar ta fara shiga jami'a, a wannan rana ta ga abubuwa iri daban-daban. UJ cike da ɗalibai, both tsofaffi da sababbi shiga. Kai tsaye ta wuce department nasu da shi ke ta riga ta san ko ina na cikin makarantar tun lokacin da ake fafutukan neman admission. Cikin nutsuwa ta shiga inda ta sami HOD, ta gaishe shi cike da girmamawa. Yanayin shigarta ne yasa suka mata wani kallon banza ba tare da sun amsa ba ya tambaye ta me ke tafe da ita. Nan ta ciro wasu daga takardu ta ajiye kan tebur ɗin da ke gaban shi. Kallon shi ƙiƙe yayi ma takardun sannan ya ce, "You can go." Ficewa ta yi jiki ba ƙwari. Dama Faruk ya faɗa mata sai ta yi taka tsantsan ta kuma tsaya da addu'a.
Haka da ta soma shiga class, sai dai yanayin da take shiga ya sa ɗalibai da dama suka fara tsanarta. Saboda makarantar mafi yawanci ahlul kitabi ne. Wani malamin anatomy nasu ne ya shigo ya ƙara ma class ɗin kallon tsaf, ya hango ta ya ce, "Hi, you come outside." Da farko ta zaci ba da ita yake magana ba, sai da ya ƙara magana a karo na biyu. Kafin ta farga ta tashi ta fito, ƙafafunta kasa ɗaukar ta suka yi, tsaban ba ta saba tsayuwa cikin mutane haka ba. Tambayar ta yi meye sunanta, nan ta faɗa mishi Jamila Tahir. Kallon banza ya mata ya ce, "Pull this your nonsense clothes." Wato hijabinta. Kallon shi kawai ta yi ta ji tsoro domin ba alamar wasa a tattare da shi. Mun magana ta gaskiya ba ta taɓa iya cire hijab ɗinta a wannan wajen mai dubban jama'a ba. Tsoro da fargaba suka kama ta ce, "I'm sorry, sir." Ba ta ƙarasa abin da za ta faɗa ba ya kai hannu zai cire mata hijabi. Tuni ta yi sauri ta kauce. Nan fa ya kira wasu maza biyu wasu sai sun cire mata hijab. Ai kuwa abin mamaki haka yasa aka cire mata hijabi a bainar jama'a. Nan ta durƙushe ta fasa ƙara wanda ya firgitar da malamin kanshi. Ficewa ya yi da hijabin a hannun shi, kasancewar student ɗin sun san halin wannan malami yasa babu wanda ya ce uffam. Har sai da ya fice kafin wani daga cikin ɗaliban ya taso. Ya zo ya durƙusa wajen da take ya ce, "Baiwar Allah, ki tashi, wannan mutumin kaɗan kenan daga cikin aikin shi. Daga yau idan za ki shigo lecture ki rinƙa sanya lab coat. Wannan shine kawai abin da zan faɗa miki, don Allah ki kiyaye." Babu yadda ta iya, dole ta tashi. Duk cikin ɗaliban mata babu wata wacce take da shiga ta kamala. Ba za ka bambance musulmai da kiristan ba. Ta zo wucewa wajen zamanta, wani ɗalibi da ke gabansu ya ce, "Wow, see this." Ba ta yi tsammanin da ita yake ba. Wayar ta ciro a jakar ta kira lambar bestie. Yana ta ringing ba a ɗauka ba. Ta ja tsaki ta kifa kanta akan desk ɗin tana faman tunani. Ta fi minti 30 a haka wayarta ya fara ringing. Ta ɗauka, ganin mai kiran ya sa ta tashi ta amsa cikin damuwa. A nan ta faɗa mishi abin da ya faru da ita. Ran shi ya mugun ɓaci, don haka ya ce gashi nan zuwa, zai taho mata da wani hijabin. Ba fa minti 20 ba sai gashi ya iso kan mashin nashi. Kai tsaye ajin ya nufa, tana hango shi ta danna mishi kira ta ɗaga mishi wajen da zai same ta. Ko da ya isa inda take ya ganta kawai babu ɗan kwali bare hijabi. Ran shi ya mugun ɓaci. Ita kanta ta hango ɓacin rai cike da ƙwayar idanuwan shi. Leda ya miƙa mata ta karɓa, ta ga hijab ne ta sanya, ya ce ta tashi su tafi. Cikin mamaki yadda ya yi magana ta miƙe tana kallon shi kamar wani baƙo. Ɗalibai sai kallon su suke yi. Wasu na zaton ko mijinta ne, wasu kuma suna cewa ƙanwarsa ce. Har sun isa ƙofar fita wani daga cikin ɗalibai ya ce, "Bros, karɓi wannan a matsayin witness." Ya miƙa mishi wayar hannun shi ya karɓa. Yana kallon bidiyon abin da ya faru. Ai kuwa zuciyarsa kamar wadda aka rura masa wuta. Nan take zuciyarsa na tafasa ya finciko Jamila. Sai da ta kusa wuntsulawa. Kai tsaye department suka nufa ba tare da yayi excuse ba suka shiga. Ne ya kalli malaman da suke cikin ofis ɗin. Tabbas dole su wulaƙanta Jamila domin ba aƙidar su ɗaya ba. Wani kallon banza ya yi musu ya nufi wajen HOD ya miƙa mishi wayar da aka bashi. Nan fa ya fara kallon abin da ya faru. HOD ran shi a ɓace ya ce, "Jacob, yanzu abin da kai yayi daidai? To ka sani cewa wannan yarinyar da ka wulaƙanta matar aure ce." Nan Jamila ta ɗago kai ta kalli Faruk wanda idanuwan shi ya kaɗa yayi ja, shi ma ita yake kallo. Ci gaba da magana ya ce, "Daga yau muddin aka sake yi wa mata wannan cin mutuncin sai na kai ƙara." Nan da suka fara bashi haƙuri, shi kuwa wanda ya aikata laifin cikin shi ya ɗubi ruwa. Domin wannan shine karo na biyar da aka titsiye shi ya tafka rashin mutunci wa matan mutane. Bayan wata guda da fara karatun tabbas ta yi kewar gida. Da haka ta shirya tafiya gida weekend. Faruk ta kira ta sanar mishi cewa don Allah ya zo ya kai ta gida, tana son ta je ta ga mama. Ba tare da ɓata lokaci ba ya tashi daga wajen aiki ya nufi school. Kai tsaye hostel ya wuce. Ko da isa cikin makarantar ya kira ta a waya, ta ɗauki jakarta da hijab ta sanya ta nufi inda yake. Ko da ta isa wajen shi ta gaishe shi cike da girmamawa ya ce, "Bestie, ya na ga kin rame, ko dai karatun ne haka?" Murmushi ta yi ta ce, "Kai dai bestie bari, wallahi karatun medical akwai wahala. Wani lokacin ji nake kamar na fasa, suna kamar ba zan iya ba." "Ya dai kika yi saurin karaya haka ne? Dan Allah kar ki sa na ji kunya. Yanzu ma nake sanar ma finance na cewa akwai wata bestie na wanda take karatun likita, wata rana zan kai mata ke ku gaisa." Dam ta ƙirjinta ya buga, tabbas yanzu ta ƙara tabbatarwa bestie so kawai yake yi wa mata irin na aminai, ba wai so na aure ba. Dole ta yi ƙoƙarin ta cire son shi a zuciyarta ko ta samu sa'ida. To amma me yasa yana ta yin saurayi tunda ba son ta yake ba? Wannan tambayar take yi ma kanta. Ji da ya ce, "Oya mu tafi." Mashin ɗin ta suka tafi. A hanya saura kaɗan su faɗi wani mai mota ne shiga gabansu. Da sauri ya yi birki saura kaɗan ta faɗi. Cikin zafin rai ya sauka ya je ya tsaya yana jiran mai motar ya fito. Daidai ya ga alamar mutum bai da niyyar fitowa, don haka ya bigi ƙofar nan ya buɗe ya fito. Jamila wacce ke tsaye tana kallon ikon Allah tana ganin shi ta ce, "Nawas, Ya amsa, "Na'am Jamila." "Daman ke ce?" Ya miƙa wa Faruk hannu son gaisa, a tunanin shi ko yayanta ne. Faruk ya miƙa mishi hannu, nan take kishin Jamila ya cika mishi zuciya. Abin da yake son aikatawa ya fasa, ya ce, "Hau mu tafi." Nan ta hau mashin suka ci gaba da tafiya. Bayan sun isa gida ya soke ta, ya ce sai gobe zai zo ya ɗauke ta ta koma. Ta ce, "Ba za ka shiga cikin gaisa da su mama ba?" "Eh, jiya na shiga mun gaisa, sai gobe kawai. Idan na zo sai na kira ki a waya." Assalamu alaikum. Mama ta samu tana kallon fim, ta je ta faɗa a jikinta ta ce, "Na yi kewarki sosai mama na, ke kaɗai ce a gidan?" "Ni ma na yi kewarki Jamila ta, yanzu haka tunaninki nake yi, ashe kina hanya." "Wallahi mama ina hanya, Faruk ne ma ya kawo ni, ya ce sai gobe zai dawo." Ta faɗa tana cire hijabinta. "Allah sarki Faruk, mutumin kirki. Kusan kullum sai ya zo ya gaishe mu, wannan yaro dai Allah ya mishi albarka." Tashi ta yi ta shiga kicin, ta je ta duba me ake girkawa. Shinkafa da wake mama ta girka, ai kuwa ta ɗebo da yawa ta zo ta zauna ta soma ci. Mama sai kallon take yi, ta yi nisa cikin abincin. Mama ta ce, "Ni kam da a ce Faruk zai amince da ya aure ki, dan na yaba da hankalin yaron sosai." Jamila da ke cin abincin jin wannan kalma yasa ta ji ta ƙoshi da abincin. Ta tashi ta mayar da sauran kicin. Ba tare da ta dawo ba ta wuce ɗakinta, ta je ta watsa ruwa ta ɗan kwanta. Mama kuwa a cikin ranta ce, "Kai, ni na rasa yarinyar nan baki son maganar aure ko kaɗan. Anya lafiyar ta kuwa? Lallai ne dole kafin ta yi nisa da karatunta ta fito da miji." Ko ita kanta ta samu Faruk da wannan maganar don ta kasa fahimtar yaran. Da wannan zance ita ma ta tashi. Kwance take akan gadon ta gama tunanin maganar mama. Tabbas da Faruk zai amince ya aure ta da ta ji daɗi. Sai dai ina, a yadda ta fahimce shi ba ma son ta yake yi ba ko da aure. Yanzu gashi mama ta fara yi mata maganar aure, kuma tabbas ta san muddin babansa ya sa baki a maganar dole ta takura mata akan tafi da miji. Wayar da ce ta soma ringing, jin kalar waƙar ne ya tabbatar mata cewa bestin ta ne. Miƙewa ta yi daga kwancen ta zauna kafin ta amsa wayar. "Assalamu alaikum, barka da warhaka." Shiru na ɗan daƙiƙu kafin ya ce, "My best, ya kike? Da fatan kin huta." "Na huta, gaskiya na yi kewar gida sosai," ta faɗa tare da yin hamma. "Dama ina son sanar miki cewa za a tura da goron tambaya na nan da jibi. Ina fatan za ki zo ki raka masu tafiya, domin Nadiya ta ce don Allah ki zo jibi." Ƙirjinta ya buga ras, nan take ta ji kishin yarinyar da zai aura. Nan kuma zuciyarta ta fara karanto mata wasu abubuwa masu muhimmanci. Hakika dole ita ma ta tsayar da saurayi, duk da cewa a yanzu babu wanda take so kuma ta san ba za ta iya auren soyayya ba. Matuƙar bestinta ya yi aure, domin a yanzu duk duniya babu wanda take so sama da shi. Shirinta da ya ji ta yi ne yasa ya ce, "Bestie na lafiya? Wai me ke damun ki? Gaba ɗaya kin canza." Kuka ne yake son kubce mata, don haka ta yi saurin ajiye wayar tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kalmar da ta yi tunanatawa kenan har Allah ya sa zuciyar ta yi sanyi. Nan take kuma tunanin Nawas ya zo mata, ko dai kawai ta amince da soyayyarsa ne, sai dai akwai matsala. Faruk ya ce kar ta yarda ta yi saurayi ba tare da ta sanar mishi ba. Shin hakan zai yi kuwa? A ce dole sai ta sanar mishi kafin ta fara zance? To masu sauraro, bari mu kwana a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane.